Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu waiwaya baya don ganin yadda Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu yake ba da gudunmawa akan lamuran ci gaban addinin Musulunci a lokacin da yake kan karagar kujerar mulkin jihar Kano. A wannan rana za mu nuna muku inda ɗaya daga cikin matasan malamai na jihar Kano ya gabatar da wani littafi mai suna Raqawul Aswab. Wato wani littafi Raqawul Aswab an yi shi ne don raddi da mayar da martani akan masu taɓa alfarmar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan da sarki ya isa gurin taro ya zauna, sai kuwa aka gabatar da jawabai muhimmai kamar haka. Allah ya taimaki sarki.
Addini nan gaba ɗaya da hadisai da ijtihadi da aka samu, in an taho ta kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin da muke karantawa su suka karɓa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka haddace shi, suka dawwana shi, aka bar mana. Saboda haka dukkanin mutumin da ya tinkari sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raunana su, gaba ɗaya addinin musulunci yake rusawa. Ba wanda ya ce sahabbai ma'asumai ne, ba mu taɓa wannan da'awar ba. Babban haɗarin da ake ciki shine waɗansu mutane sun fito suna so su nuna wa duniya cewa su ba ahalus sunna ba, su suke son ahlul baiti. Mutumin da yake karanta littafi kamar Ashifa ya ga matsayin Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, ya ga matsayin ahlul baiti, babu yadda za a yi da'awar cewa ahlus sunna ba sa girma ahlul baiti. Mutumin da baya son ahlul baiti, yaya za ka ki zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ahlus sunna a tsaye suke shi tun farko masu da'awar cewa ai in kana son ahlul baiti kai ɗan shashi, ya aka yi da Imam Shafi'i akan yana son ahlul baiti aka dinga cewa rafidi ne, yace fa in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhadu thaqalani anni rafidi. Kuma Imam Shafi'i imamu ne ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka mutane su zo da da'awar cewa su suke son ahlul baiti kuma su yi amfani da wannan su afka wa sahabbai.
Allah ya ƙara khalifa karama. Sunana Muhammad Munir Statima daga nan ƙasar Chadi.